Assalamu alaikum. Shi barka da zuwa wannan taro mai albarka.
Wa alaikum salam.
Ga dukkan wanda suke kallo sun san wannan fuskar ba boyayya ba ce. Amma za mu so a gabatar da kai a cikin wannan shiri namu na wannan taro da muke mai albarka na sha'iran Annabi.
Masha Allah. Da farko sunana Muhammad Rabil Lawan Yusuf, wadda aka fi sani da Rabil Jos, Rabil Gombe.
Rabil Jos, Rabil Gombe. Masha Allah. Malam, ga ka a wajen wannan taro mai albarka. Mun san an taso ne daga wani gari mai nisa aka to domin karamci na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ya aka ga yanayin taron kuma?
Gaskiya taro ya tumbatsa, ya wuce abin da za a iya misalta shi, face kuma yana bayyana girman wadda ake domin sa ne. Iyakar abin da za a iya faɗa sai dai misali, mun ga masoya fuskoki daban-daban, da wadda kake zato da wadda baka zato, duka an gani, kuma an sani ƙauna ce ta taso, kowa ya zo ya bayyana a wannan waje. Masha Allah.
Masha Allah. Idan muka ɗauki ita wannan kasida da aka yi ta sha'iran Annabi, akwai muryarka a ciki, ma'ana akwai baitinka. To kasida ce wadda ta zo da salo na daban, ma'ana salon shine wanda aka tafi akan yaban ahlul baitin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko malam zai iya gaya mana me yasa aka juya salon ya zama irin wannan kala a daidai wannan lokacin da ake buƙata irin haka?
Saboda mutane su gane babu wata ƙofa ta shiga gidan manzo Allah sai ta wannan ƙofa. Ba yadda za a yi a ce za ka hau sama ba tare da tsani ba. To idan kana so ka hau cikin nutsuwa cikin ƙanƙanin lokaci a naɗe maka nisa, shine ka kama ɗan gida. Shi sa Bahaushe ya ce da ɗan gari akan ci gari. Wannan shine. To wannan zamanin da muke ciki, mutane su farka, babu wata mafita wa billahi lazi sama da a kankame ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam, da an ce Ahlul Baiti, wasu suna tsoron shiga ciki saboda gudun wasu kalmomi. To amma ga Malam Rabil daga Jos ma ya tashi ya zo ya shiga wannan lamarin. Malam baya jin tsoron wani abu
A shi yasa a baitin nace sharifai ake nufi tsatsan kulla isa, daga Allah sai kakansu gwiwa ta yi ƙasa. To waye ya isa? Sirrin na fallasa yan gidan Fadima, yau Rabil da ku ya ci gari. Ai na ga na gama magana.
A magana ta ƙare.
Masha Allah.
Wani kira kake da shi akan musamman sha'irai? Idan muka dubi ita wannan da'ira, za mu ga da'ira ce wadda ta haɗa sha'irai kala-kala daga kowane ɓangare. To wani kira za ka yi domin samun haɗin kai na sha'irai masu
Kira da za a yi ayyaban manzo Allah dan zatin Allah da iyalan gidansa. Duk wanda za ka yabe shi, ka yabe shi dan zatin Allah, ka kalli Allah da manzo Allah a cikinsa. Idan ka kalli wannan, to ba za ka ga mutane ba, ba za ka ga halitta ba, kai tsaye ruhin ka zai fuskanci abin da kake. Shi sa bayan Allah suka ce kiran ruhi, ruhi ne yake jinsa, na baki kuma kunnuwa ne yake ji, iya daɗinsa a baki ne. Wannan shine. To idan ka kira kai ambato daga ruhinka, to dole ruhuka da kira za su Kwankwaso su amsa. Idan kuma iya baki dan aji daɗin muryarka ne, za a je ta iya kunne na wajen gadi. Wannan shine kiran da za a yi, yabo dan zatin Allah. Wannan shine.
A ƙarshe, wani kira kake da shi ga al'ummar musulmi baki ɗaya?
Al'ummar musulmi baki ɗaya, mu haɗa kanmu, mu sani muna cikin wani ƙarni mafi haɗari da ake satan imani. Mu ji ƙan juna, mu ji tausayin juna, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. In ba haka ba, amsar dai an riga an gani. Wannan shi.
To akramakallahu, muna godiya.
Ni ne da godiya, ni ne da godiya.
Allah ya saka
ni da godiya, masha Allah.